Mutane suna ta tambaya na, shin da gaske ne Stefan Thomas ya ɓatar da passphrase ɗin da akwai Bitcoin guda 7,000 da guda biyu a ciki? Wanda yanzu darajarsu ya haura dala miliyan 600. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon don jin cikakken bayanin Stefan. Stefan Thomas tsohon software engineer ne. Wasu mutane sun ba wa Stefan aiki akan ya musu bidiyo don wayar da mutane kai akan menene Bitcoin, what is Bitcoin, wanda za su ba shi la'ada na Bitcoin guda 7,000 da guda biyu. Stefan ya ɓoye passphrase ɗin shi a cikin Iron Key USB drive domin tsare Bitcoin ɗin da aka ba shi. Bayan shekara ɗaya, Stefan ya yi ƙoƙarin buɗe Iron Key ɗin shi domin ɗaukan passphrase ɗin da ya ajiye Bitcoin ɗin shi a ciki. Amma kash, ya kasa, ya manta da password. Ya gwada password guda takwas wanda duk ba daidai ba ne. Kuma Iron Key ana iya buɗewa ne kawai sau 10, shi kuma ya gwada guda takwas. Yana gwada guda biyu, shi kenan ta tafi har abada, wanda har yanzu bai buɗe wannan guda biyun ba. Ga Bitcoin a ciki, ya san inda passphrase ɗin shi yake, amma babu daman buɗewa. Don haka ina ba da shawara, in za ka ajiye passphrase ɗinka, ka ajiye shi a wajen da za ka iya dawo da shi. Kar ka zo ka yi irin na Stefan, ka zo kana da ka sani. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku mana like da comment da sharing domin wasu ma su amfana.